Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
I'm handing over the affairs of Katsina State Office to you. Thank you so much.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So, sunana dai Ishaq Lawal, wanda ni ne na zama state director na Katsina a cikin shekara ɗaya da rabin nan da suka wuce a National Population Commission, Katsina State Office. Alhamdulillah, wannan rana, idan akwai wasu ranaku da nake farin ciki da su, to wannan rana tana daga ciki. Tana daga cikin ranakun da na yi murna, na yi farin ciki sosai, ba don komi ba da Allah ya kawo ni wannan rana na cika shekara 60 a duniya, kuma na kammala shekaru 33 da 'yan watanni da yin aiki a National Population Commission. Na iso wannan rana lafiya lau, da cikakkiyar lafiyata da ƙarfina da komi nawa, ina jin shi kusan in ce kamar saurayi. Alhamdulillah, sai nake jin daɗi da Allah ya yi min wannan arziki. Na gama lafiya, alhamdulillah. Mun zauna da mutane, mun shaƙu, mun ji daɗin juna, mun taimaka wa juna. Na san mutane ta wannan aiki, mutane sun san ni. Sai na ji daɗi tun da dama aikin haka ya gada, akwai ranar shiga, akwai ranar fita. Kuma burin kowanne ma'aikaci ne ya ga cewa ya gama lafiya, ya fita lafiya.
Kun yi aiki da Federal Commissioner, wato Injiniya Bala Almu Banye, tsawon wannan shekara kusan ɗaya da rabi ko sama da haka. Wai me za ka ce masa dangane da irin ainihin faɗi tashi da aka yi da gudunmuwa da ka samu dangane da shi wajen tafiyar da aikin ka cikin nasara?
Alhamdulillah, ai karin magana da Bahaushe yake faɗa, ya ce ai ba a magana. In ka je ce Bahaushe ce ai ba a magana, wato abu ya yi daɗi kenan. Alhaji Injiniya Bala Almu Banye Zarman Katsina uba ne, uba ne, mutum ne cikakke kammalalle. Wato za ka iya kiran shi goya baya goya marayu, domin shi kam a shugabancin da yake wa mutane, to sha Allahu za ka ji daɗin zama da shi. Za ya baka shawara, duk abin da yake ya shiga maka duhu zai buɗe maka shi. Kuma in kana da kuskure a wurinsa, ba taso maka zai kaza kaza, a ya aka yi haka. In ya ji ma kana da kuskuren, zai ce to shikenan, an ga kuskure ko, to a kiyaye gaba. Don haka ko in ko babu kuskure, ce ok, to rashin fahimta ne dama gashi. In ko dama ka nuna masa a'a, ban san yadda za a yi kaza ba ko ban san kaza ba, to shi zai zauna ya ba da lokacinsa, ya baka hankalinsa, ya maka bayani cikakke yadda za ka fahimci yadda za ka yi aiki, yadda za ka yi huɗa da dama. Shi na jama'a ne. Mutumin da kake ga ya zama memba a National Assembly for years, ka san cewa mutum ne kwararre wanda ya horu da jama'a, ya san jama'a, ya san aiki. Bayan duk zamansa a gwamnati, wanda ya jima as commissioner kafin ma ya zo ya je can majalisa, to kuma ya dawo, bayan ya dawo yana kwamishinan tarayya, kaga ya san aiki. Saboda haka duk abin da za ka yi, idansa a buɗe, ya san aiki. Kai ne da ka zo bako, misali kamar ni, mu ne muka zo domin mu koyi aiki.
Mu san aiki, mu san zama da manya da yadda ake tafiya da al'umma. Kuma alhamdulillah, a cikin wannan shekara ɗaya da rabi da muka yi da shi, ya nusar da ni, ya ankarar da ni, ya koya min yanda hudda al'umma take. Alhamdulillah, sai godiya gare shi, ina masa godiya mai tarin yawa. Ubangiji zuri'arsa shi ma Allah ya mata albarka. Bayan abin da za su koya daga gare shi, to duk inda suke suma Allah ya ba su shugaban da zai nuna masu irin wannan koyarwa da training da yake wa mutane, su ma su ci gaba da koyo a ko ta ina. Allah Ubangiji ya taimake su. Na gode ƙwarai da gaske gaske, ina ƙara godiya gare shi. Alhamdulillah.